Arzikinsu ne da sauransu. Su shugaba ko shugabanni su ne suke da wannan al'amari. Sannan kuma shugaba ko shugabanni su ne wato wanda idan aka shiga halin la'ilaha ula'i, su ba za su karye ba, za su iya su zamanto tsayuwarsu, tsayin dakar da suka yi, wannan zai ba jama'a ƙarfin gwiwar.
Mita 93.1.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To, za a ji cewar gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa za a ci gaba da zirga-zirgar jiragen ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna ranar Litinin mai zuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zargi gwamnoni da yin watanda da kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Kotu ta yanke wani ɗan takarar gwamna hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekara 42 saboda aikata laifin damfara. Da ƙetare kuwa, sojin ƙasar Ukraine 13,000 ne suka mutu bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasar da Rasha. Mai sauraro, assalamu alaikum, ina kwanan ku, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, haji babban rana. 8 kenan ga watan Jumada Ula, shekara 1444 bayan hijira, daidai kenan da 2 ga watan Disamba na shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin tarayya ta ba da tabbacin cewar za a dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna a ranar Litinin mai zuwa, wadda ta kama 5 ga watan Disambar da muke ciki. Shugaban hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya, Fidet Okhiria, ya faɗa manema labarai cewa an yi dukkanin shirye-shiryen da suka dace domin ci gaba da jigila da jiragen ƙasar. Daga nan sai shawarci fasinjoji da ke son fara yin amfani da jiragen da sabunta manhajar su ta cikin wayoyinsu na hannu da gobe Asabar 3 ga watan da muke ciki domin samun yin tanadin tikitin jirgin. Dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasa na zuwa ne bayan shafe tsawon watanni 9 da dakatarwa a saboda harin da 'yan ta'adda suka kai wa jirgin ƙasar a ranar 28 ga watan Maris ɗin bana, inda suka sace fasinjoji masu yawa waɗanda ma wasu suka rasa rayukansu.
Ta wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya nuna alhininsa game da mutuwar wasu mutane uku bayan da motarsu da ke ɗauke da jami'an sintiri wadda ke cikin tawagar yaƙin neman zaɓensa lokacin da suke kan hanyar zuwa Gella, Mubi ta Kudu, ta yaɗari. A lokacin da yake jawabi ga magoya bayansa a Gella da ke Mubi ta Kudu, gwamnan ya ce mutuwar mutanen babban rashi ne, inda ya buƙaci ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar da ke wajen da su yi shiru na tsawon minti 1 domin nuna jimamin mutuwar mutanen. Daga cikin waɗanda suka rasu har da kwamandan 'yan sintiri Bako Ƙaura, wanda ya kasance ɗaga shugaban mafarauta na Fintiri Adamu Ƙaura, da kuma wasu mutane da ke cikin motar. Mutanen yankin sun faɗa wa manema labarai cewa hanyar ta yi ƙaurin suna wajen samun haɗarurruka, wanda ko da a makon jiya gwamnan jihar sai da ya tsallake rijiya da baya lokacin da wata babbar mota ta ƙwace har ya rage saura kaɗan ta yi karo da motarsa.
A nan kuma, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi alkawarin gaggauta amincewa da ƙudurin dokar kare haƙƙin ƙananan yara domin zama doka da nufin kare haƙƙin yara daga cin zarafi da kuma inganta rayuwarsu a jihar nan. Mataimakin kakakin majalisar kuma shugaban kwamitin kula da harkokin mata da tallafa al'umma, Right Honorable Kabiru Hassan, shine ya bayyana hakan yayin da yake bayyana bai buɗe taron jin ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar kare haƙƙin ƙananan yara ta shekarar 2022 wanda aka gudanar a zauren majalisar ajiya. Kabiru Hassan ya ce ƙudurin dokar zai inganta rayuwar ƙananan yara da kuma samar musu da ci gaba baya ga kare su daga fuskantar ƙalubale. Ya kuma tabbatarwa da mahalarta taron da sauran masu ruwa da tsaki a taron jin ra'ayin jama'ar cewar za a shigar da abubuwan da suka dace a cikin ƙudurin dokar.
To, a wani ɓangaren kuma, a jiya ne wata babbar kotun tarayya da ke zaman ta Akwa Ibom ta yanke wa ɗan takarar gwamnan jihar ƙarƙashin jam'iyyar YPP Bassey Albert hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekara 42 sakamakon aikata laifin damfara. A shekarar 2019 ne hukumar EFCC ta gurfanar da Albert gaban kotu bisa tuhumarsa da aikata laifuka shida, inda ta zarge shi da mallakar wasu motoci shida akan kuɗi naira Miliyan 204 a lokacin da yake kwamishinan kuɗi na jihar. A hukuncin da ta yanke, mai shari'a Gata Okeke ta samu ɗan takarar gwamnan kuma sanatan Akwa Ibom ta Arewa maso Gabas da aikata laifukan, sannan kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali na Ikot Ekpene. A baya Albert ya kasance ɗan jam'iyyar PDP kafin ya sauya sheka zuwa jam'iyyar YPP, inda ya samu tikitin takarar kujerar gwamnan jihar a zaɓe mai zuwa.
Shugaban tarayyar ƙasar nan Muhammadu Buhari ya zargi gwamnoni da wawushe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da ke jihohi, inda ya danganta irin wannan halayya a matsayin ta rashin nagarta. Shugaban ƙasar ya yi wannan kalamai ne a lokacin da yake karɓar bakuncin manyan jami'an gwamnati da ke ɗaukar horo a cibiyar koyar da dabarun mulki ta ƙasa karo na 44 a fadarsa da ke Bila, Abuja. Ya ce abin Allah wadai ne yadda wasu gwamnoni ke karɓar kuɗaɗen a madadin ƙananan hukumomi, inda suke sakawa shugabannin ƙananan hukumomi ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa idan kuɗin da gwamnatin tarayya ta turawa ƙaramar hukuma naira miliyan 100 ne, to gwamnonin sai su tura wa ƙaramar hukumar naira miliyan 50 kaɗai, tare da takardar da zai sa hannu kan cewar ya karɓi naira miliyan 100.
To ita kuwa ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta ce a shirye take ta fara zanga-zanga a faɗin ƙasa domin neman a sako Aminu Adamu Muhammad da jami'an tsaro suka kama bisa wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Twitter kan uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari. A ranar Talata ne aka gurfanar da Aminu, ɗalibin jami'ar tarayya da ke Dutse, babban birnin jihar Jigawa, gaban wata kotu da ke Abuja, inda daga bisani aka ci gaba da tsare shi a gidan gyaran hali. Bayan faruwar lamarin, shugaban ƙungiyar ɗaliban ta ƙasa Usman Umar Barambu ya ce ƙungiyar ɗaliban ta shirya gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasa daga ranar Litinin 5 ga watan Disambar da muke ciki. Har ila yau, reshen ƙungiyar da ke kudu maso yammacin Najeriya ya yi barazanar rufe manyan tituna a faɗin yankin a zanga-zangar nuna adawa da uwar gidan shugaban ƙasar da zai yi idan har ta gaza bayar da umarnin a saki Muhammad.
Jam'iyyar LP reshen jihar Ogun ta kori babban daraktan kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar, Dr. Doyin Okupe, daga cikinta. An kori Okupe tare da waɗansu mutane 10 daga cikin jam'iyyar bayan an zarge shi da kin sabunta shaidarsa ta zama ɗan jam'iyyar a watanni 6 da suka gabata, wanda hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin jam'iyyar. An cimma wannan matsaya ne a yayin taron da jam'iyyar ta gudanar a sakatariyarta da ke birnin Abeokuta a ranar Alhamis, inda suka yi kira da a gaggauta samar da daraktan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar na yankin Arewa domin tabbatar da samar da daidaito da kuma ingantaccen tsari na siyasa. Shugaban jam'iyyar Labour reshen jihar Michael Ashade ya ce an ɗauki matakin ne domin ladabtarwa, sannan kuma ya zargi Mr. Doyin Okupe da raba kan jam'iyyar a jihar.
To a dai ɓangaren na shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan, zababben gwamnatin gwamnan jihar Osun ya zargi tsohon gwamnan jihar Gboyega Oyetola da barwa jihar bashi da ya kai naira biliyan 76. Kakakin gwamnan jihar Olawale Rashid shine ya bayyana haka, inda ya tabbatar da cewa babbar sakatariya ke na ma'aikatar kuɗi, uwar gida Bimpe Olumide, ita ce ta bayyana haka lokacin da take jawabi ga jami'an ma'aikatar. Ya ce yanzu haka ana ci gaba da bincike domin gano abubuwan da suka faru.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Yanzu mai sauraro, za mu je ga ɓangaren mu na tallace-tallace, a dakace mu.
Ina matasa!
Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira, suka amsa da babbar murya, suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na san zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare.
Sama da sojojin ƙasar Ukraine 13,000 ne aka halaka tun farkon mamayar da ƙasar Rasha ta yi wa Ukraine, kamar yadda wani babban jami'in gwamnatin ƙasar ya bayyana. Jami'in mai suna Mykhailo Podolyak, wanda kuma shine mai ba shugaban ƙasar Ukraine shawara kan harkokin tsaro, sojoji 10,000 zuwa 13,000 ne suka mutu a cewarsa. A watan Yuni ya ce tsakanin sojojin Ukraine 100 zuwa 200 ne ke mutuwa a kullum. A watan da ya gabata, shugaban sojin ƙasar Amurka Mark Milley ya ce kusan sojojin Rasha 100,000 ne aka halaka ko kuma suka jikkata tun farkon yaƙin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, jami'an hukumar kula da kamfanin sadarwa ta ƙasa NCC sun kama wakilan wasu kamfanoni uku da ke sayar da jabin wayoyin hannu da kuma waɗanda ba abinci a sayar da su ba a nan jihar Kano. Tawagar jami'an hukumar sun kama wani mai suna Yahaya Ado na Gezawa Communication Limited da laifin sayar da jabin wayoyi ƙirar Gionee ba tare da izini ba, sai kuma wani mai suna Ahmad Nasani na Test Venture da Rufa'i Nuhu na Almansur Communication saboda yin kasuwancin su ba tare da samun lasisi ba. An miƙa su ga rundunar tsaro ta Civil Defense domin gudanar da bincike da kuma ɗaukar mataki na gaba, kamar da jagoran tawagar Malam Salisu Abdu ya tabbatar. Abdu ya bayyana damuwarsa kan yadda kasuwar sayar da wayoyi da ke kan titin Beirut a nan Kano ta cika da jabin wayoyi da ba kamata a riƙa sayar da su ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar Spaniya ta sha da ƙyar inda ta tsallaka zuwa zagaye na gaba na ƙasashe 16 suka rage a gasar cin kofin duniya, bayan da duk da rashin nasarar sha a hannun ƙasar Japan da ci 2-1. A hannu guda kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafan ƙasashen Spaniya da Jamus suka da maki 4-4 kowannen su, bayan da ƙungiyar ƙwallon kafan ƙasar Jamus ta doke Costa Rica da ci 4-2. A hannu guda kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan ƙasar Belgium Robert Martinez ya bayyana cewa zai bar aikinsa bayan da kasarsa ta fice daga gasar cin kofin a duniya da ake a ƙasar Qatar, bayan da ƙungiyar ƙwallon kafan ƙasar ta Belgium ta tashi wasa kunnen doki kowanne na nema tsakaninta da ƙasar Croatia a ranar Alhamis.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da daddare Allah, birnin Kano da kuma Katsinan Dikko za su kasance ne cikin hasken rana kan ma'aunin Celsius na 33, sai Yolan Adamawa da Maiduguri a Borno za su kasance cikin matsakaicin sanyi a bisa ma'aunin Celsius na 33. A kudancin Najeriya, Ikeja da ke can birnin Iko da Akure can Ondo za su kasance ne cikin rana a bisa ma'aunin Celsius na 32, sai Enugu da kuma Fatakwal can jihar Rivers za su kasance ne cikin ne na sanyi akan ma'aunin Celsius na 31. Idan muka bar gida Najeriya, Soweto can ƙasar Afirka ta Kudu gajimare za a samu a bisa ma'aunin Celsius na 22, yayin da Yaoundé can ƙasar Kamaru zai kasance cike ne na cida akan ma'aunin Celsius na 26. To iyakar abin da ya samu kenan, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewar za a ci gaba da zirga-zirgar jiragen ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna a ranar Litinin mai zuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zargi gwamnoni da yin watanda da kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Kotu ta yankewa wani ɗan takarar gwamna hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekara 42 saboda aikata laifin damfara. Daga ƙetare kuwa, sojojin ƙasar Ukraine 13,000 ne suka mutu bayan barkewar yaƙi tsakanin ƙasar da Rasha.
Shuri bakin cikin mai gona. Shuri bakin cikin mai gona, karin maganar kenan wannan rana ta Juma'a, Hajji babbar rana. Kola Wale Omoni shine ta ce su kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.